Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin ido kashi na 24. Abokanan nishaɗi, kar dai ku manta da ajiye mana comment, liking da kuma sharing zuwa group group ɗinku. Sannan kar ku manta da danna mana subscribe domin ta haka ne za ku dinga kasancewa da dukkan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sau biyu Maimunatun tana yin sallama, Inna Fureren bata amsa ba. Sai idanu da ta bi ta da shi bayan ta ɗaga fitilar ta haska ta da kyau. Sai da ta zo gab da ita sannan ta zabga salati. Zuciyarta cike fal da ƙunci da ruɗanin ganin Maimunatun tamkar an sauya mata halitta. Maimunatun kamar wanda aka yi wa wankan inji. Duk da cewa ita ma tana nan, lalitarta tana cika duk ƙarshen wata da kuɗin aikin Maimunatun. Ke yarinya, ina fatan ba wata muguwar aika-aika kika tabbatsa ba, aka maido ki. Don wallahi ban gama haɗa kuɗin auren gaji ba. Kika sake kuwa hakan ta faru da ke, na rantse miki da Allah, na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Takaici da mamaki suka cakuɗa suka haɗe wa Maimunatun. Wai ita ɗin yayan mahaifiyarta ce? Sannan ita ɗin a yau baƙuwa take ga Inna Furera, amma irin tarbar da za ta samu kenan daga wajenta? Babu abin da ya faru Inna, kawai zuwa muka yi gaishe ki. Ta amsa mata tana nema wa kanta wajen zama, bayan ta nuna wasu kadim ɗin inda za su tsuguna su ma. A gaba ta sanya Maimunatun da tambaye-tambaye, tambaya maras ma'ana da kuma bin ƙwaƙwafi. Har Maimunatun ta fara jin kunyar idanun su Fa'izan saboda tambayar ta yi yawa. Zuwa jimawa kaɗan sai ga Laula ya shigo shi da Gaji. Ya ja ya tsaya tiris a gabanta ya zuba mata idanu. Sai kuma ya washe baki yana kiran sunanta. Abin da ya sa gaban gajen faɗuwa ta kuma wayo tana duban tsaleliyar matar da ake kira da Maimunatun. Turƙashi, ta faɗa ƙasar ranta. Ƙarar baƙin ciki da kuma hassadarta ta bayyana. Takawa ta yi gaba ta kuma duka tana kiran sunan Maimunatun don tabbatar da ita ɗin ce. Maimunatun kuwa ta amsa mata da kyakkyawar zuciya, ta kuma buga jan da murmushi. Murmushin da gajen ta dinga jin cewa da biyu ta mata shi. Kawai sai ta miƙe ta yi ɗaki fu. Ganin zaman da suke yi ba na wani abu ba ne sai na banza. Ya sanya Maimunatun ta ce da Inna Furera, "Inna za mu wuce sai da safe." "A, ki wuce ina? Ai kuma kin zo kenan, ki da tafiya sai za ku koma. Wala Allah ma gaje ta fanshe ki, ta je ita ma ta ɗanɗana ta dawo." Maimunatun na ji na gani, Inna Furera ta ce mata a nan fa za ta kwana. Ko raka su kadim ɗin zuwa hanya don ba za su gane ba, ta hana ta. Sai Laula ta sanya ya raka su, ita kuma ta ci gaba da zama a nan tana amsa tambayoyin innar. Don yanzu ta samu guri sosai ganin yaran sun tafi. Shiru innar ta yi, wani abu ya zo mata ya tsaya a wuya. Tana tsoron kada fa Maimunatun a nan gaba ta zama wata, ta kuma fi su komai. Anya ba fitittike musu za ta yi ba? Ta yi kwance-kwance, ta zayyano musu aibubbukan da ta daɗe da laƙabawa Maimunatun, ta ɓata ta a wajensu, ta ba su gaje ita ma ta je ta dandalo arzikin. Sallamar Jauro ita ce ta kuɓutar da Maimunatun daga tilin tambayoyin Inna Furera. Shi kam karan farko ya gane Maimunatun yayin da ta miƙe kamar yadda ta saba a baya, tana masa sannu da zuwa, gami da karɓar leda hannunsa. Yana shirin zama ta duka har ƙasa ta gaida shi. Ya amsa mata cikin kulawa tamkar ɗiyarsa Gaje. "Baki tafi gida kin kwanta ba?" Wani kallo Inna Fureren ta jefe shi da shi a fakaice. "Akwai inda ya fi nan ne? Na ga dai nan ɗin ne gidan." "Ƙwarai kuwa. Tun ɗazuma nake tsimayin shigowarka." "Eh, na ɗan tsaya ne muna magana da Labaran. Ashe buɗar alkhairi ne ya kawo su garin ma?" Sosai Inna Furera ta ba da hankalinta ga Jauron. Kamar yaya kenan? Takalmin ƙafarsa ya cire, ya zauna sosai yana tanƙwashe ƙafafuwansa. Wato Allah ne kaɗai ya san alkhairin da ke tattare da yarinyar nan. Uwar ɗakin ta Hajiya Anni, ita ta zo ta shaida mana cewa suna so mu ba su dama za su turo a nema wa jikanta auren Maimunatun. Kamar ya ɗauko ƙaton ƙarfe ya doka mata a tsakiyar kai, haka Inna Furera ta ji. Sai ta ji gaba ɗaya ta daina ganewa, ƙwanyarta ta ɗoɗe. "Ban gane ba, ban gane abin da kake magana a kai ba, Jauro, ka ce me?" Na ce gidan da ta je aiki.
Uwar ɗakinta ta zo nemo wa jikanta izinin turo magabatansu neman auren Maimunatu. Zumbur kamar wanda kunama ta harba, haka nan ta miƙe. Take ta haɗa zufa da kuma gumi. Zallar tashin hankali yana nuna kansa saman fuskarta. Wallahi, wallahi, ba za ta saɓu ba. Ai ni ba haka muka yi da ita ba. Ba kuma abin da na tura ta yi kenan ba. Ni arziki na tura ta nema mana, ba wai aure ba. Hassali ma ni ban shirya aurar da ita yanzu ba. Sai ta waiwaya ɓangaren Maimunatun. Don uwarki, don ubanki, dama karuwanci kika je yi? Aure na ce ki je ki samo, ba kuɗi ba? Shegiya mayya, kin je da idanuwan nan naki, kin lashe kurwar ɗan mutane? Inna Furera ta faɗa cikin hargowa da faɗa matuƙa. A'a, a'a, kin ga dakata Furera. Me kike son ki ce ne? Ke Maimunatu, tashi ki wuce ɗaki wajen ‘yar uwarki ki kwanta. Ya ba wa Maimunatun da ta cure waje guda saboda tsoro umarni. Ta manta da irin wannan rayuwar sam. Ta manta da rabon da wani ya ɗaga murya a kanta sai yau. Sai ta miƙe da hanzari ta dirfafa ɗakin Gaje, duk da shi ma bata san me za ta taras ba. Zauna Furera. Jauro ya ba ta umarni kai tsaye yana dubanta. Na zauna na yi me? Ai ni na gama magana. Babu uban da ya isa ya sa Maimunatu ta yi aure yanzu. Ehe. Cikin matuƙar mamaki yake kallonta. Kina da hankali kuwa Furera? Wannan wani irin batu ne na wai Maimunatu ba za ta yi aure ba? Ina cewa nan tanadin auren Gaje kike. Sai yanzu kuma yanzu za ki ce ita Maimunatun ba za ta yi aure ba? To, to, na gama fahimta inda kika saka gaba. Tsaf na karance ki. To bari ki ji, idan kin saba watan gaririya da rayuwar yarinya. Idan kin saba saka rayuwar yarinya gaba, ki yi yadda kike so da ita, ina zuba miki idanu. To wannan karan ta yi ƙaura, kuma baki isa ba. Yanda suka zo neman izinin auren Maimunatu, za su same shi kuwa da yardar Allah. Muddin ba ke kaɗai kika rage a doron ƙasa jinin Shatu da Maimunatu ba. Ya miƙe cikin tsananin fushi da ta jima bata ga irinsa ba. Sai ta bi bayansa da kallo tana cewa, Me kake nufi ne Jauro? Ko tanka ta bai yi ba, ya sa kansa abinsa ya wuce ɗaki. Komawa ta yi jaɓar ta zauna a wajen, tana fidda zazzafan iska daga bakinta. Kwanyarta ta cika tab da tunani. Mutanen nan ko da bata je ta gane wa idanunta ba. Tabbas ta san masu arziki ne da wadata. Ta yaya Maimunatu za ta shiga cikin irin wannan ahalin? Alhalin Gaje na zaune a ƙauye. Duk da babbar sa'a ta yi na samun Himu cikin ƙauyen. Shawara ta ƙarshe da zuciyarta ta bata shine ta tunkari Jauron kai tsaye, ta fayyace masa abin da yake zuciyarta. Ai shi ma Gajen ɗiyarsa ce. Kuma ba zai so ci gaban Maimunatu fiye da ɗiyarsa ta cikinsa ba. Wani kallo ya ɗago ya watsa wa Fureren sanda ta kammala bayananta. Yanzu na fahimci bayan ciwon mugunta da hassada da ke damunki, har da ciwon hauka kaɗan a ƙwanyarki. To ki sani, ni ba ƙaramin mutum ba ne. Yanda suka furta cewa Maimunatu babu abin da zai sauya insha Allahu, sai dai idan sauyin daga wajensu ne. Maganar ta sake harzuka Inna Furera matuƙa, ta miƙe cikin masifa. Ni dai ban san ko da kai aka haɗa aka yi cikin Maimunatu ba. Banda haka, ta yaya ga jininka za ka ajiye ka fifita wata bare a kanta? Duk yanda rai da zuciyarki ya baki, haka ne. Abin da Zauren ya ce da ita kenan, don ya fuskanci ta yi nisa ba ta jin kira. Ba za ta fuskanci duk wani bayani ba, sai abin da zuciyarta da shaiɗan suka ƙawata mata. Yanda Maimunatun ba ta yi cikakken bacci ba a daren, saboda maganganun da Gaje ta dinga gasa mata. Har zuwa sanda bacci ya ɗauke ta. Haka ita ma Inna Fureren ba ta rintsa ba. Kuka irin wanda Maimunatun ta jima ba ta yi shi ba, tun barinta gidan a yau shi ta yi. Tana cike da tantamar, anya Inna Fureren yayar Dada ce, da gaske kuwa? Sam ko ɗaya cewar da Innan ta yi ba za ta auri jika ga Annin ba, ba shi ne damuwarta ba. A'a, yanda kullum ta buɗe baki, mugunyan kalamai ce ke fita daga bakinta a kanta. Ba ta taɓa ambatar alkhairi a kansu ba, daga ita har marigayiya mahaifiyarta. Ta duba, ta kuma dubo, amma ta gaza gano laifi guda ɗaya da suka yi wa Inna Fureren wanda suka cancanci wannan abin daga gare ta.
Bata damu da maganganun Gaje ba, dama ta saba da su. Amma ƙiyayyar Inna Fureren tana mungun taɓa mata ruhinta. Ita kuwa Inna Furera kaf daren tunaninta ya tafi ne ga yadda za ta turguɗe magana auren Maimunatun. Idan da hali ma ta mai da akalan zancen ya koma kan Gaji. Bata damu da kowane irin kallo Dadar Himin za ta yi mata ba. In dai suka haye wannan bigiran, shikenan komai ya zo ƙarshe a wajenta. Shawarar ƙarshe da ta yanke da ita ta kwanta, ta kuma miƙe tun kiran assalatu na farko ta buga sallarta. Ta zauna tana dakon kira na biyu ta fice a gidan. Sanda ta fita ɗin kuwa ko sallamewa daga sallar ba a yi ba a ɗan tsukun masallacin da ke rigar tasu. Sai a hanya dab da isar ta gidan Baffa Labaran ɗin aka idar. Ta kutsa kai gidan babu cikakkiyar sallama saboda ba ta son Dadar Himu ta san ta zo. Ta nufaci ɗakin Yoman kanta tsaye. Daidai lokacin da Yoman ke tsaye tana shirin zara hijabinta daga jikinta bayan ta idar da sallah. Yayin da Anni ke saman abin sallarta tana lazimi ita ma. Tsorata Yoman ta yi ganin Inna Fureren a wannan lokacin. Ta matsa da baya tana amsa sallamar tata. Sanda ta shigo ta yi wa kanta mazauni. Tsaf Anni ta gane matar, don haka bata katse laziminta ba sai da ta cika 100 cif sannan ta sauke carbin bayan ta shafa. Inna Fureren ta fara gaida ta cikin tsantsan ladabi. Anni ta amsa mata tana dubanta a kaikaice, don tana da tabbacin koma me ya fito da ita da asusubar farin nan to ba alkhairi ba ne. Rairai ta fara jerowa Annin maganganun da tun ajiya ta gama shirya su akan Maimunatun, da duk wata siga da za ta yi baki a idanunta. Annin na kallonta bata ce da ita komai ba. Hakanan kuma bata dakatar da ita ba har sai da ta tsaya da kanta. Kin gama? Anni ta tambaye ta. Eh, to shine na ga gwara na shaida miki. Tunda dai kin ga amana ce ta haɗa mu. Bai kamata na rufe miki ba, kada Ubangiji ya tuhume ni. Ni kaina yarinyar kaffa kaffa nake da ita. Da kuma neman maganin tsari daga maita. Shi ne fa kika ga mun kawo harwar haka, lafiya lau bata taɓa kowa a cikinmu ba. Sosai Yoman da ke zaune daga gefe, ta cika ta yi fam. Fata take a nan ta bata dama ta wanke Fureren mara tsoron Allah, da ta iya kaikaicewa ta yanko wa jininta mummunan ƙazafi da ƙarya har haka, saboda kawai zalla hassada da baƙar zuciya. Yanzu me kike so a yi kenan? Anna ta tambaye ta cike da gatse, wanda ita Fureren bata fahimta ba. Sai murna da ta saukar mata, ta kuma karkace ta gabatar mata da gajenta bayan ta gama koɗa ta. Kin ga, dakata baiwar Allah, ki yi ta kanki kin ji ko? Ba na son wannan soki burutsin. Banda ma baki da hankali, idan Maimunatun mai ya ce, ku za ku tsira ne? Ko ce miki akai ba wanda ya san alaƙar ku da ita? Gumin tashin hankali ne ya yanko wa Fureren. Ya akai wata halitta ta san da wannan? Dama kowa kallonta yake yi kenan. Ai to, ai dama ita ɗin. Mai tattata ta can jikin kakarta ne, ba wai daga ubanmu ba ne, daga kakarta ne. Sai ta tsotsa a nono daga uwarta ita ma. Ke, ki kiyaye ni fa. Wallahi tallahi, ina sake jaddada miki, ki ta kanki. Yo banda tambaɗewa irin taki, ina ake irin haka? To bari ki ji na gaya miki, ki kama kanki. Idan ba haka ba, in na tashi tafiya, billahi lazi, kaf garken Maimunatu da na uwarta, da kika danne kike ƙafafa da su, sai na sa an yi awon gaba da su. Gwara ki seta kanki a ci gaba da tafiya a haka, wata shari'ar sai a lahira. Sosai jikin Inna Fureren ya ɗauki bari, jin ana shirin yi mata bankaɗa. Ta tambayi kanta, wane tsinannen ne yake fitar mata da sirri haka? Anya ba Dadar Himu ba ce? Babu shiri ta kwashi takalmanta a hannu, ta fice don Annin ta fara ɗaga murya. Abin da ya sake kaɗa mata hanjinta kuma shine kallon banzan da Dadar Himu ta watsa mata sanda suka yi kicibis a tsakar gidan. Sai ta ƙarasa duburburcewa ko ta ji abin da yake tafe da ita ne. Don haka ta haɗiye gaisuwarta ta yi waje. Don ta soma zargin Dadar Himun a cikin ranta. Saboda ta san kaf faɗin karkarar nan ita kaɗai ta san da wannan maganganun. Tunda ta idar da sallah asuba tana zaune bata koma ba. Lokaci-lokaci idanuwanta suna kan gajen da ke sharar bacci abinta.
Babu shiri ko niyyar tashi tare da ita, bare ta sauke farali. Har yanzu ashe halinta yana nan, ta raya hakan a cikin ranta. Haka kawai ta yi sha'awar tashi ta irin ayyukan da ta saba yi a baya. Don haka ta miƙe a hankali ta zura hannuwanta inda ta cusa takalmanta watannin baya da suka shuɗe lokacin da za ta bar gidan. Cikin sa'a kuwa ta same su. Murmushi ta sake duk da sun ratattake, suna tuna mata da abubuwa masu yawan gaske da suka gabata. Sai ta miƙe dogayen ƙafafuwanta da a yanzu suka ƙara haske, suka kuma yi luwai-luwai da su. Sannan ta zura takalman ta yo waje. Tana fitowa Jauro na dawowa daga sallah. Ta gaida shi cikin girmamawa, ya amsa mata cikin kulawa yana tsokanarta. Yana cewa yau ta tuna da kwanan riga. Tana murmushi ta soma aikin gidan, sai gashi ya fito yana tambayar ta inda Inna Furera ta je. Ban sani ba kawu, yanzu ni ma na fito. Sai ya jinjina kai kawai har ya yi gaba ya dawo ya ce mata ta ajiye aikin ta koma ta kwanta. To mata, kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen auren ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar wannan mallakar sirinjin za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata, wato 081 42 80 0199, 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Saudiya za ku iya samun wannan mallakar a kan wannan nambar 0597 34 38 49, wato 0597343849. Ga mutanen America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su yi mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.